A koda yaushe mabiyin addinin Wahabiyya Salafiya burinsa ya wa Shi'a da 'yan Shi'a ƙarya, ya musu ƙage, ya musu kuce, ya ɓata sa idan mutane. A garin haka ne yake faɗan maganganu na jahilci da toshewar basira, har asirinsa yake tonuwa a idan al'umma. Mu saurari abin da wannan halittar yake faɗa, sannan mu dawo mu bashi amsa.
Kamar yadda babban malamin su Ni'matullahi Aljazairi, an ce Aljazairi, wani ya tunanin kila mutumin Algeria ne, a ba dan Algeria ba ne. Yan Shi'a suna da irin wannan ɓoye ainihin asalin mutum, sai a ɗauki wani suna a sa mai, ana mai tunanin wani ƙasa ne da ake musu zaton alkhairi wurin ya fito. Wannan mutumin Iraq ne, ana ce mai Ni'matullahi Aljazairi.
Duk wanda ya tunani cikin abin da wannan halittar ya faɗa, babu shakka zai gano magana ya ta toshewar basira da jahilci da daƙiƙanci. Domin kuwa a ƙoƙarinsa na ɓata 'yan Shi'a da yi musu ƙarya, sai yake faɗa wata magana, yake cewa wai Ni'matullahi Aljazairi, a Sayyid Ni'matullahi Aljazairi rahimahullah, wai ya ɓoye sunansa, ya ɓoye sunansa, ya ce Aljazairi bayan shi mutumin Iraki ne. Wai dama al'ada 'yan Shi'a ne su ɓoye garin da suke saboda su yaudari mutane. La ilaha illallah. Lallai wannan mutumin ya cika jahili mai toshewar basira. Garin ƙarya asirinsa ya tonu. Domin kuwa Aljazairi, wai shi ya ɗauka, har yana tambi yana cewa ba mutumin Algeria ba ne ba. Na'am, Sayyid Ni'matullahi Aljazairi ba mutumin Algeria ba ne, amma Aljazair ai ba guda ɗaya bace a duniya. Amma wannan jahilin bai sani ba, domin Aljazair, akwai Aljazair a ƙasar Iraki, akwai wani gari ko unguwa ko na hayi da ake kiransa Jazair a ƙasar Iraki. To shi wannan malamin, babban malamin shi a Sayyid Ni'matullahi Aljazairi, dan wannan gari ne, garin Jazair. Yana nan yau a cikin wato ainihin a jihar Ziqar Annasiriya, Ziqar da take cikin ƙasar Iraki. Wato garin yanzu yana tsakanin Basra, ya fi kusa da Basra ko kusa da Basra yake a cikin ƙasar Iraki, amma yana jihar Ziqar ne. Shine ake kiransa da Aljazair ko Jazair. Ana ce masa Jazairul Iraq, ma'ana Jazair ɗin Iraq, ba waccan Jazair ta Afirka ba. Da haka Jazair ba guda ɗaya ba ce, akwai Jazair ana kiranta yau As-Sabaghiya. To wannan malami a Sayyid Ni'matullahi Aljazairi rahimahullah dan wannan gari ne, wato Jazair, wato Jazair ta cikin ƙasar Iraki, ba Jazair ta Algeria ba. Shi bai ce ma shi Jazair ɗan Algeria ba ne, sunan garin da aka haife shi ne, shi ne ake masa nasaba da Aljazairi. Kuma har yau akwai su da yawa malamai, ni kaina akwai malamai na da sunansu Aljazairi. Duk wani sharifi da nasabarsa take komawa zuwa ga wato ainihin al-Imam Musa al-Kazim ta kan ɗansa Abdullah, shi ake cewa Aljazairi. Suna ake ce musu Asadal Jazairiyun, wato sharifai 'yan family ɗin Jazair, nisba zuwa ga wannan garin wanda babban kakansu yake. To shi wannan malamin na Shi'a a Sayyid Ni'matullahi Aljazairi rahmatullahi alaihi dan wannan gari ne, dan wannan gari ne na Jazair ɗin ƙasar Iraki, shine ake sai masa Aljazairi. Amma wannan mai toshewar basira ya fito yana cewa wai ai 'yan Shi'a gaskiya suna ɓoye sunan garinsa, wai sai Ni'matullahi Aljazairi ma ya ɓoye sunan garinsa, ya ce shi ɗan Jazair ne. La ilaha illallah. Duk garin yawa Shi'a ƙarya ya ɓata su. To Jazair sunan gari ne a Iraki wanda shine ana kiransa a yau, ana ce masa As-Sabaghiya, gari ne ko yanki ne a cikin ƙasar Iraki. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, hatta mu a Najeriya za ka samu a Najeriya akwai wani sunan gari za ka same shi ko ta sunan unguwa, amma a wani garin ko wata jiha sai ka samu mai irin wannan sunan. Unguwa ce guda ɗaya, amma kowane gari kusan akwai ta. Misali, a garin Zaria akwai Sabon Gari, a Kano ma akwai Sabon Gari, a wasu garuruwan ma akwai Sabon Gari. A garin Kano akwai Tudun Wada, a Kaduna ma akwai Tudun Wada. A garin Kano akwai unguwa 'Yan Tandu, a Katsina ina tunanin su ma suna da unguwa 'Yan Tandu. Haka unguwanni daban-daban, ba wai gari ɗaya, unguwa ɗaya zaka same ta tana da sunaye mabambanta. Hatta a Kano akwai sunan unguwa wanda in ka je Ghana ƙasar ku zaka samu su ma akwai suna da irin wannan sunan. Da haka wannan ba abun mamaki ba ne, amma toshewar basira da ƙiyayya ta sa ka kasa ganewa, ka kasa ganewa samsam. Da haka a Ni'matullahi Aljazairi nisban na ƙabilarsa ne kuma da garin da yake. Ana in sharifi ne, dan jikan Imam Musa Kazim Al-Musawi, su ne ake ce musu Asadal Jazairiyun, saboda asalinsu daga wannan garin ne Jazair. Su ma'anarsa Al-Musawi, Aljazairi, da ana faɗa musu gida ne daga cikin gidan Musawiyawa. Amma wannan mai toshashiyar basira bai sani ba, yake nema ya batar da al'umma. Abin takaici, abin mamaki, abin dariya, waɗannan mutanen da suke zama a gaban su misikinai, su ba za su iya googling su rubuta Jazair, Ni'matullahi Aljazairi, su karanta tarihin rayuwarsu ba.
Rayuwarsa ba za su ga asalin garinsa Jazair. Ina ne Jazair? Sabaghiya, Jayabi da ana gaya mata a cikin ƙasar Iraki. Yanzu tana kusa da Basra, cikin Zikar da take kusa da jihar Zikar, kusa da jihar Basra. Me yasa ba za su yi googling su gano ba? Duniya ta dunƙule, ta mulmule, amma sai dai su zauna wani ƙaton jahili ya ringa faɗa musu abin da ya ga dama, yana cewa 'yan Shi'a suna ɓoye sunan garinsu. Abin mamaki. Mu saurare shi a gaba ta biyu mu ji me yake faɗa.
Ni'matullahi Aljazairi ce su 'yan Shi'a kai su Allahn ku ba guda bane. Wo domin ku kun ce ku Allahn ku shine Allah nan wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama annabinsa, kuma khalifansa a bayan shine Abubakar. Yace wala la naqulu bi hadha rabb, yace mu wannan Allah mu ba mu cewa Allah ne, bal naqul, yace to ku ji position mu 'yan Shi'a, ce inna rabb alladhi Muhammadun rasuluhu wa khalifatuhu min ba'dihi Abubakar laysa rabbuna wala dhalika an-nabiyyu nabiyuna. Ce lalle kaga ubangiji wanda annabinsa ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma khalifan annabin a bayansa shine Abubakar, wallahi ba Allah mu bane wannan annabin, ko ba annabi mu bane, in ji wa Ni'matullahi Aljazairi, ina cikin manya-manyan malumman Shi'a. Wannan shine hakikanin akidansu.
Maganan ne ya kwaso ta a cikin littafin nan nasu da suka cika shi da yi wa 'yan Shi'a ƙarairai da ƙage, magana da take cikin littafin wato Lillahi Thumma Littarikh. Anan ya gano wannan magana. Ina da tabbaci wannan mutumi bai taɓa karanta littafin Asaid Ni'matullahi Aljazairi Al-Anwar Nu'maniya, ban jin ya taɓa ganin sa, amma ya gano wannan magana ne a cikin littafin nan da suka yanko maganar suka sa ta littafin Lillahi Thumma Littarikh. Kuma wannan mutumi da ya koma da ya karanta littafin, duk mai insafi ya koma ya karanta, zai ga magana a Sayyid Ni'matullahi Aljazairi a cikin wannan littafin na Al-Anwarun Nu'maniya. Me yake nufi? Ya kawo maganan ne yana yin raddi ga miyagun aƙidu, aƙidun misali da suke dangantawa Allah jiki, Allah hannu, ko waɗanda suke cewa ba Imam Ali alayhi salam bane khalifan manzon Allah, ko aƙidu na har Kiristoci ya kawo a cikin misali. To yana magana ne sai ya kawo wannan magana, shi ma asalin ma maganar sa bace, ta sai Shehu Saduq ce. Sai yake cewa ya ga magana, magana ce mai kyau, raddi ne mai kyau. Sai yake cewa to in dai wannan ubangijin ne da ake cewa yana hannu, ko ubangijin da ake cewa yana ikhlali da wajibi, ko ubangijin da ake cewa yana aikata zalunci, ko ubangijin da ake cewa ya aiko annabin da ya naɗa wato ainihin Abubakar a matsayin khalifa, yake cewa to mu ba ubangijinmu ba ne. Domin menene? Mu ubangijinmu baya aikata zalunci, baya ikhlali da wajibi, baya kaza, baya kaza. Wato mu ubangijinmu shine wanda ya aiko Muhammadu, wanda ya naɗa al-Imam Ali alaihi salam, ya aiko Annabi Muhammad, ya naɗa Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifansa. Shine ubangijinmu, shine ubangijinmu. Ba wai a sai Ni'matullahi Jazairi yana cewa Shi'a suna da wani addini daban wanda ba Abubakar bane wato khalifansa. A'a, yana cewa wato abin salo ne. Duk wanda ya karanta ilimi na jadal, ilimi na jayayya da tattauna, ya san akwai wannan salon, shi ake cewa ilzami, da rushe magana wanda kuke tattauna da shi ta hanyar lazimin abin da ka faɗa ko ya faɗa. Sai misali ka zo ka ce mutum ya faɗa abu, sai ka faɗi lazimin, wato abin da yake lazimta magana ka ce to in dai wannan ne, to ni fa kaza. To shi ma irin wannan salon sai Ni'matullahi Aljazairi, tunda a babin jadal ne da naqadi, shine yake cewa in dai wannan annabin ne da suke Allah da suke siffantawa da wannan annabin da suke siffantawa ya aikata kaza da kaza, to mu fa Allah mu daban, Allah ku daban. Ba wai yana cewa ya san cewa Allah ɗaya ne ya halicci duniyar na ya halicce su, amma babin jadali ne. Kamar abin da suke cewa, abin mamaki, waɗannan mutanen ba sa tsoron Allah. Ibn Taymiyya idan ya zagi Imam Ali, ya zagi Sayyida Fadima, ya taba janabin manzon Sayyida Fadima da Imam Ali alayhi salam, in aka yi musu raddi sai su ce a ai Ibn Taymiyya ilzami yake saboda yana tattaunawa da 'yan Shi'a, ba wai yana so ya taba Imam Ali ba alayhi salam bane, ko yana so ya taba Sayyida Fadima. A Ibn Taymiyya yana yi wa 'yan Shi'a naqadi ne, shine ya zagi Imam Ali alayhi salam, ilzami yayi. To kuma wannan Sayyid Ni'matullahi Aljazairi ilzami yayi, ilzami yayi. Kuma mu ma ko ni ina faɗa yanzu maganar da wato wancan Musan Kaduna ya zo ya faɗa a wannan satin akan Allah subhanahu wataala, ni ma zan yi ilzami in ce irin abin da sai Ni'matullahi Aljazairi yana faɗa, ba tsoro ina faɗa, in dai wannan ubangijin da Musan Kaduna ya faɗa, to ba ubangijin mu ɗaya da shi ba. Ilzami ne. Ni ubangiji na baya aikata zalunci irin yadda Musan Kaduna ya siffanta wani ubangiji da ya wahamu a kwakwalwarsa. Ni ubangiji na shine Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ubangiji na yana aikata adalci, ubangiji na baya ikhlali da wajibi, ubangiji na shine wanda ya naɗa Imam Ali alaihi salam.
Ta harshen manzan Allah, manzan Allah ya shela ranar Ghadir. Ba wai wancan ubangijin da Asadus Sunna ko kuma Musan Kaduna ya sawwaro a kwakwalwarsa ba, ya wahamo shi da wahaminsa da zatansa, wai cewa yana yafe wa mutane ta ƙarfi da yaji. To ni ma inda zan tattauna da Musan Kaduna in masa ilzami, sai in ce a ni fa in dai wannan ne ubangijinka, to ba fa ubangijin mu ɗaya ba. Ni ma ina faɗa. To shine fa abin da As-Sayyid Ni'matullahi Al-Jazairi ya a wannan magana. Duk wanda ya koma a cikin Al'anwarun Nu'maniya inda maganar nan take, zai ga ya kawo ta, ya cikakkiyar magana ce, yana yin naƙadi ne yake cewa. Kuma ko a Hausa muna da irin wannan, kana tattauna da wannan ya ce in dai wannan ne, to a to ni ba na tare da kai, in dai wannan ne ubangijin kaza ɗinka, to fa ni ba na tare da kai. Har a Hausa ana tattaunawa. To da yake wannan ba Bahaushe bane, kila baya fahimta Hausa, balle ya gane hatta a Hausa akwai irin wannan. Kuma a ilimin jayayya akwai irin wannan, a yayin naƙadi ka yi wa mutum ilzami da lazamin magana. Da haka da yake cewa mu ubangijinmu shine ubangiji, ba shine ubangijin da ya aiko imam manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma ya shela Imam Ali alaihi salam, yana so ya kore lazamin magana, ba wai zahirinta ba. Yana so ya ce mu annabin mu Imam Ali alaihi salam ya yi shele a matsayin shine khalifansa, ba wani ba. Shine kawai abin da maganarsa take nuna. Kuma mu ubangijinmu ba shi bane wanda kuka ce yana zama, yana da hannu, yana sa kafarsa a wutar ta takawa, yana tura mutane cikin wuta, ko yana sakkowa akan jaki, ko shine ashabul amrad, wato matashi ne yana sakkowa, ko kuma ubangijinmu wasu mala'iku suna ɗauko shi akan gadon al'arshi har suna jin nauyi, gadon yana ƙi ƙi ƙi, al'arshin yana ƙi ƙi ƙi. To mu ma wallahi ba shi bane ubangijinmu. Ubangijinmu ba haka yake ba. Wannan ubangijin kwakwalwarku ne ko kuka sawwara shi. Wannan shine salon abin da Sayyid Ni'matullahi Aljazairi yayi magana, amma wannan mai toshashiyar basira, mai dodaddiyar basira bai fahimta ba. Wannan shine a taƙaice. Da haka Sayyid Ni'matullahi Aljazairi ba a ɗan ƙasar Jazair bane ba, kuma ba ya ɓoye sunan garinsa bane, shi ma sunan garinsa Jazair ne. Jazair ba ɗaya bace a duniya, balle ka ce yan Shi'a suna ɓoye sunan garinsu. Wannan ƙaryar ka ce da wahaminka. Su kuma daga banka sun kasa ganowa, ko googling ba za su yi ba su gano a duniya su yi googling. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, sai Ni'matullahi Jazairi bai ce yan Shi'a suna da wani addini Allahnsu daban, Allahn kowa daban ba. Sam sam ba haka yake nufi ba, yana ilzami ne. Kuma ko a Hausa akwai irin wannan magana. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Za mu haɗu a kashi na gaba domin ɗora akan wannan halittar, mu ji me yake faɗa. Wa in uttum udna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.